Macen Sirri, babi na 11. Don Allah kar ku manta da danna mana subscribe kana da ƙararrawar sanarwa. Mun gode. A hankali ya maida ta ƙasan shi, ya yi mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa tare da yin addu'ar saduwa da iyali. Ya fara haɗa bakinsu guri guda, jikinsa na rawa. Intisar da ke ganin abin kamar wasa ta fara kuka tana salati, shi ko Sudais bai ma san tana yi ba, duk da jikinsa na rawa bai hana shi nema wa kansa haƙƙinsa ba. Sai da ya ji ya shige ta sosai sannan ya sauke ajiyar zuciya. Wani irin daɗi yake ji marar misaltuwa, daɗi ne wanda tun da ya zo duniya bai taɓa jin sa ba. Ita ko Intisar banda kuka babu abin da take, tsabar kuka ma idon ta zafi yake yi, ta yi dukan ta gaji, ta yi yakushin haka. Daga ƙarshe ta fawwala wa Allah ta ci gaba da kukanta, sai da Sudais ya sami nutsuwa sosai sannan ya mirgina gefe, hannunsa a kanta yana cewa, "Allah ya miki albarka, ya bamu zaman lafiya mai ɗorewa." Ba za ta iya magana ba saboda kukan da ya taho mata. Ji take kamar an zuba mata barkono a ƙasanta don azabar zafi yake mata sosai. Har yanzu jikinsa ba wai ya daina rawar ba ne, sai dai ya ragu ba kamar ɗazu ba. Ya miƙe ya haɗa ruwa ya yi wanka. Bayan ya fito ya je saitin kunnenta ya ce, "Tashi ki je ki yi wanka, na haɗa miki ruwa." A hankali Intisar ta taso ƙafafuwanta a buɗe ta nufi toilet tana kuka, ta fara gasa ƙasanta sannan ta yi wankan. A hankali ta fito ta dawo kan bed ɗinta ta zauna tare da zuba tagumi. A zuciyarta ta ce, "Dama haka ma'aurata suke, ba sa bacci, na shiga uku fa, cin zali kamar me." Sai kuma ta fara fashewa da kuka mai ban tausayi. Sudais da ya tafi ɗakinsa sauya kaya ya shigo sanye da riga da wando na yadi baƙi mai sheƙi. Ya je gaban miron ya ɗauko man shafawa da fauda ya dawo ya shafa wa Intisar, ya shafa mata fauda yana jifanta da murmushi. Ita ko me za ta yi banda kuka? Cikin kuka ta ce, "A haka ne ka ce kana so na?" Rungume ta yi a jikinsa tare da shafa bayanta, harshensa a saman lips ɗinta. Saboda Sudais ya ƙware gurin rarrashi da iya sarrafa mace, sai da ya tabbatar da ta natsu sannan ya ce, "Ko in sake ne?" Da sauri Intisar ta ce, "A'a." Ya miƙe ya ciro mata kaya, doguwar riga mai gajeren hannu yellow da ɗan kwalinta ya sanya mata tare da rungume ta suka faɗa bed. Lokacin ƙarfe 4 saura. Bayan sun yi addu'a bacci ya ɗauke su suna rungume da juna. Bayan wasu mintuna awa ɗaya aka fara kiraye-kirayen sallah daga mabambantan masallatai. Sudais kam bacci ya yi daɗi, ko kiran sallah bai ji ba, ba su suka tashi ba sai ƙarfe 8 daidai. A hakan ma Sudais ne ya tashi. A hankali ya zame jikinsa tare da wucewa toilet ya yi alwala ya dawo ya yi sallah. Ya daɗe kan sallah yana yi wa aurensu addu'a, zaman lafiya da kuma zuri'a mai inganci. Bayan ya idar ne ya hawo gadon ya fara shafa fuskarta da lallaushan hannunsa. A firgice ta tashi tana cewa, to mai masu sauraro, bari mu dakata a nan, kasance tare da ni cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Don Allah kar ku manta da danna mana subscribe idan wannan ne zuwanku na farko. Mun gode.